Ƙasashe a nahiyar Afirka suna ci gaba da kasancewa a faɗake dangane da ɓarkewar cutar Marburg. Aƙalla an sami sababbin kamuwa da cutar 20 a Equatorial Guinea tun daga lokacin da aka ayyana ɓarkewar cutar a cikin watan Fabrairu, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Marburg wata mummunar cuta ce ta zazzaɓin jini da kan iya haifar da yawan mutuwa har kashi 88 cikin 100. Tanzania ta ba da rahoton ɓarkewar mummunar cutar na farko bayan an sami mutane takwas da alamun cutar, ciki har da zazzaɓi, amai, fitar da jini da kasawar ƙoda. Biyar daga cikin mutane takwas da suka kamu da cutar sun mutu, kuma yanzu haka ana sa ido akan wasu mutane 161 da ake hasashen sun yi mu'amala da su, a cewar hukumar WHO. Uganda ta umarci jami'an kiwon lafiya da su ƙara azama wajen yin gwaji a kan iyakar ƙasar da Tanzania biyo bayan ɓarkewar cutar. Sauran ƙasashe irin Kenya da Kamaru su ma suna nan a faɗake. Babu wani tabbataccen rigakafi ko amintaccen magani ga cutar Marburg, amma ƙwararru a fannin kiwon lafiya na cewa ba da sahihiyar kulawa na taimakawa wajen ceto rayuwar waɗanda suka kamu yana taimakawa.